Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Izzatu kashi na 8. Bismillahir rahmanir rahim. Kansa a ƙasa yana sauraron duk faɗan da Irfan ɗin yake masa. Allah ne ya kiyaye, da tuni ta cuce ka, ta lalata rayuwarka. Fita waje sai ya gagare ka wallahi. Yana so suka ya ce kai haƙuri yayi, amma ni ba da niyyar wani abu na je gurin ta ba. Wani mugun kallo Irfan ya watsa masa. Kai baka je da wata manufa ba a ranka, amma ita da shirinta a kanka. Ta gayyace ka ga gidanta ne kawai, kuma kai kuma wawa mara tunani ka kwashi kafa ka tafi. Wai ba ga gidan jana'iza ka ce min zaka je ba? Idanu Imran ya fara ba Irfan ya girgiza kai. Ko kunyar ƙarya baka ji ba? Nan gaba ma idan wata ta kira ka gidanta ka kwashi jiki ka tafi. Imran ya fara raba idanuwa. Irfan girgiza kai, ko kunyar ƙarya baka ji? Nan gaba ma idan wata ta kira ka gidanta ka kwashi jiki ka tafi. Ita wannan iya bidiyo ta tsaya, nan gaba ka sake kai kanka ba mu san abin da zai faru ba kuma. Cije baki Imran yayi a ransa ya ce ita ma wannan bashi ta ɗauka, bata san ni ba ne shi yasa ta yi gangancin shiga sha'anina. Iya bidiyo ta mun, ni kuma sai na mata taban da har ta bar duniya ba za ta ɓace ba. A fili kuma cewa yayi insha Allah hakan ma ba za ta sake faruwa ba. Nagode, Allah ya saka ma da alkhairi. Amin. Idan da gaske kake, jiki dai magayi, Allah ya shirye ka. Yana gama faɗin haka ya juya ya nufi falon gidan. Kallon juna suke cike da mamaki, sannan suka mai da idanuwansa kansa. Daɗi, aure fa, aure Surayya, ko ba ku kai minzali ba ne? Kai ta dokar da shi ƙasa, magana sosai Sumayya ta ƙasa ta kasa magana, sai Sumayya ce ta iya cewa amma Daɗi yanzu yayi wuri, ko kan ba mu lokaci tukuna. Murmushi ya ce fito da miji akan Surayya nake magana baki ba. Ke na jima da ba da aurenki, dab ake da ɗaura auren, shi yasa na sanar da ke ki fara shirye-shirye. A razane Sumayya take duban Daɗi, idanuwanta duk sun yi waje. Daɗi, aure kuma dawa? Abokina Alhaji Umar, ya bata amsa kai tsaye. Lafiyar ƙirji tai saboda ji tai kamar zuciyarta za ta yi tsalle ta fito daga ƙirjinta. Idan ni na haife ki, ina so ki amshi wannan auren hannu biyu, ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara. Idan kuma idan kun nuna min bai za ku zai na isa da ku. To zuciyarta ce ta fasa, ta buɗe baki za ta yi magana. Hannu Surayya ta sa ta rufe mata baki. Hannu ta sa ta rufe mata baki dan ta san halin abarta. Girgiza mata kai ta a hankali ta ce dan Allah karki ce komai Sumayya. Hawaye na bin kuncinta, ta bi Surayya da idanuwa wanda ta ce insha Allahu Daɗi za mu maka biyayya, ba wanda zai je za da umarninka da ka ba mu sai ni, dan bazan taɓa zuba ido a cutar da rayuwar ƙanwata ba saboda son zuciyar wasu. A razane duk suka juyo suna kallon Irfan da yake shigowa. Fuskar nan tasa babu alamun rahama ko ɗaya. Daɗi miƙewa yana nuna Irfan da yatsa. Da ni zaka ja Irfan? Kawar da kai Irfan ya, zuciyarsa na tafasa, ya ce barnar da kuke yi zan dakatar Daɗi. Abin da kuke shirin aikatawa bai dace ba. Ko kishin ƴaƴanku ba kwa ji. Tauye rayuwarsu fa kuke ƙoƙarin yi akan son zuciyarku. Girman ku ne kawai zai zube a idan ƴaƴanku. Tsawa Daɗi ya daka wa Irfan, jikinsa har rawa yake, ya ce baka isa ka hana mu abin da muka shirya wa rayuwar yaran mu ba. Idan kace zaka shiga wannan magana to ina mai tabbatar maka zaka iya salwantar da rayuwanka. Wallahi Daɗi sai dai bana ne za ku yi wannan abu, amma in dai ina doron ƙasa ba zan bari ba. Cikin ɓacin Daɗi ya ce ni ne ke faɗa kana maida mu har yaushe ka kawo ƙarfin da kake ja da ni? Tun ranar da aka zubar da mutuncinka kake ƙoƙarin auren budurwar da yake so. Dama Hausawa sun ce idan malam bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ma ba zai ji kunyar rakwa da malam a ƙasa ba. Ana barin halak ko don kunya, amma kun yi son zuciya ya makantar da ku, kuna shirin auren ƴaƴan cikin ku. Kun ji kunya wallahi, kuna shirin auren ƴaƴan cikin ku, kun ji kunya wallahi. Hajiya Raliya ta yi magana tana ƙoƙarasowa cikin falon. Murmushi Daɗi ya ce ba zan hana ku duk abin da kuka ga dama ba, amma ko me ya biya baya kar ku yi kuka da ni, ku yi kuka da kanku. Ko Daɗi ya juya ya bar falon. Tsumu tsumu Sumayya suka yi suna sauraron abin da ke faruwa, suna mamakin abin da ya fusata Irfan har yake sa in sa da daɗin su. Kusan abin da basu taɓa gani ba ne a rayuwarsu. Da cikin su ma ba wanda yake ma Daɗi biyayya kamar Irfan ɗin. Amma Izzatu kina ganin ba haɗari abin da za ku aikata, kamar fa kuna nuna iyayenku ba su isa da ku ba. Ajiyar zuciya Izzatu ta sauke ta ce ni ma abin da ya bani tsoro kenan Maryam, amma ba mu da zaɓin da ya wuce haka. Ba zan iya zama da Daɗi a matsayin miji ba idan na tuna a wannan al'amarin ji nake kamar zuciyata za ta buga na mutu. Gara duk abin da za a mana daga baya za su haƙura akan abin da zai faru bayan auren, don wallahi zan iya halaka kaina ko na zuba mana guba mutumin mutu ni da shi kowa ya huta. Subhanallahi, bai dace ki dinga faɗin haka ba Izzatu, ke fa musulma ce mai ilimi, kin san hukuncin wanda ya kashe wani ko ya kashe kansa. Hawaye Izzatu ta share ta ce baki san abin da nake ji a zuciyata ba Maryam, da baki ga mamakin duk kalmar da za ta fito daga bakina ba. Dafa ta Maryam ta yi, addu'a ita ce maganin dukkan wata masifa. Ki ci gaba da addu'a Izzatu, Allah ya kawo miki mafita. Ke kai Izzatu ta gyaɗa, gaskiya ne Maryam, nagode. Har rashin ta Maryam ta yi da kwantar mata da hankali har ta samu nutsuwa sannan ta bar gidan. Sumayya, wai kin fahimci abin da ke faruwa tsakanin Irfan da Daɗi kuwa? A'a, kaina gaba ɗaya ya kulle ta. Batun auren da Daɗi ya ce zai min cikin kwanaki kusa ya ɗaure min kai. Daɗi da kullum burinsa a matsayin mu tsaya mu yi karatu.
Ba aure yanzu shine kuma sama ta kaya yanzu ya zo da zancen aure, kuma auren ma abokinsa. Wallahi ba zan zauna ba Surayya, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Zama Sumayya ta yi ta ce, ni ba wannan ya fi damuna ba. Baki ji abin da mami ta ce ba? Wai Daɗi budurwar ya Irfan zai aure. Baki Sumayya ta taɓe ta ce, wallahi ba za mu sake bari Daɗi ya auro yarinya gidan nan ta ringa azabtar da mu kamar Hajiya Raliya ba. Dubi yadda ta raina Irfan, kuma a girma ya girme ta, amma ta yi masa rashin kunya har Daɗi ta bari, har Daɗi ta bari shi ko kishin kansa ma baya yi. Hakan ne Sumayya, amma ba mu da ikon sawa ko hana shi abin da yake so, dole haƙuri za mu. Miƙewa Sumayya ta yi ta ce, wallahi ba zan zauna Daɗi ya min auren dole ba, Bauchi zan je na kai ƙarar shi, ai shi ma yana da na gaba da shi. A'a Sumayya, karki haka, biyayya ga iyayenmu wajibi ne fa akan mu. Harara Sumayya ta wurga mata ce, ke fa ma ke ma yarsa ce fa, kuma kina da damar da zaki huce masa haushi ki aure abokin nasa, kin ga sai ki samu ladan biyayya. Tana gama faɗin haka ta juya ta shiga bayi, ta bar Sumayya ta bar Surayya da sakawa da warwarewa. A razana Alhaji Nasir yake kallon Abba, jikinsa yana rawa ya ce, Alhaji Umar, ka san abin da kake faɗa kuwa? So kake na kashe ɗan ciki na? A murmushi Alhaji Umar ya ce, to sai me? Ai ka jima da kashe shi, ƙarasa shi kawai zaka yi. Ba zan iya kashe Irfan ba, abin da na masa a baya ma yanzu da na sani nake yi da Imaran na yiwa a madadinsa. Irfan mutumin kirki ne da yanzu ban san abin da zai zama a rayuwarsa ba. Raliya ce matsala ta, ita na yarda a kawar ba Irfan ba. Fuska Alhaji Umar ya murtuke ce, duk wani rai da zai zamo barazana akan cikar muradin mu, to kawar da shi shine abin da ya fi kamata. Ba Irfan ba, ko iyayenmu in dai suna raye suka kawo mana cikas a wannan gaɓar, sai mun kawar da su. Kar ka manta fa wahalar da muka yi ta ce tsawon shekara 30 yake so ya rusa. Wannan shine aiki na ƙarshe da za mu yi mu mallaki duk abin da muke muradi a duniya. Akasin haka za mu rasa komai, hatta rayuwa sai ta kasance cikin barazana. Akan me ba zan ce a kawar da wanda zai ja mu asara ba? Ya ƙarasa magana cikin harwa sannan ya cigaba da cewa, wallahi wannan dalilin ne yasa tun farko nace ka zama namiji a gidanka, yanda ko kara kasa ba wanda ya isa ya tsallaka a gidana, ko tare nace kar ayi, ba wanda zai sake motsi a cikin gidan. Shi yasa duk aikin da zan yi ba wanda ya taɓa bani matsala a cikin su. Ko ma menene, ba za lamunci kawar da Irfan ba, zan sadaukar da komai amma ban da ran iya ƴaƴana. Ita ma Raliya dan tana neman tona mana asiri ne yasa na amince da hakan. To sai ka tanadi yadda za mu kare kanmu a gaban shugaba idan ya lalata komai. Ba ma abin da zai iya ma. Ku bani lokaci, zan raba shi da garin ma gaba ɗaya, har mu samu mu kammala aikin mu. Kafaɗa Alhaji Umar ya ɗaga ya ce, shikenan, amma idan wani abu ya biyo baya kayi kuka da kanka. Alhaji Nasir bai sake magana ba saboda zafin da maganganun Alhaji Umar yake yi. Godiya ta yi wa Baba mai gadi lokacin da ya bata wayar, ta amsa ta yi saurin buɗe barin gurin. Kulle kanta ta yi a cikin ɗaki ta kira lambar Irfan. Kamar jira yake tana shiga, bugu ɗaya ɗaga. Baba mai gadi ya bani wayar yanzu. Good, bayan shi bana son kowa ya san da wannan wayar a gurin ki. Kai ta gyaɗa kamar yana ganin ta ce, insha Allah ko anti ba zan bari ta gani ba. Yau ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce kamar ba a yi ba. Kai Izzatu ta daɗa, na gode sosai, kada ka damu akan halin da nake ciki. Izzatu, son da nake miki ba na wasa ba ne. Zan iya sadaukar da rayuwata akan ki. Kuma ko ba ke ba wata ta shiga irin wannan yanayin da kike ciki, zan tsaya tsayin daka ganin ba a zalunci rayuwarta ba. Ko da ba daɗi na ake shirin aura miki ba, ba zan bari a miki auren dole ba, musamman da wanda yayi shekaru irin na Daɗi. Idan aka miki haka an tauye miki rayuwa kuma an zalunce ki. Ni kuma ba zan zuba ido ina ganin haka tana faruwa ba. Hawayen farin ciki ne suka wanke fuskar Izzatu. Kamun halacci da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kuma zan ci gaba da roƙon Allah ya bani ikon saka maka da abin da kamun. Dan Allah nake son ki kuma dan Allah nake son taimaka miki, ba dan ki saka min ba. Iya soyayyar da kika nuna wa ƴata Izzatu kin biya ni da komai, nagode. Murmushi Izzatu ta yi ta ce, Allah sarki bebin Husna, na yi baby Husna, na yi so kewar ganin ta sosai. Shi ma murmushi yayi ya ce, gobe war haka kuna tare insha Allah. Allah ya sa Abu Husna. Lumshe ido Irfan yana jin ninkin abin da yake ji game da yarinya. Ta ya ma zai bari ya rasa ta bayan ba wanda yake jin zai iya bawa amanar kansa sama da ita? Da gudu ya zo ya wangale gate ɗin, Abba ya shigo da motar fakin ya sanin ya fito. Baba mai gadi ya zo yana amsa sallamarsa da dawowa. Kalansa Abba ya sosai, fuskar nan ba annuri, ya ce, mai Irfan ya zo gidana? Idanun Baba mai gadi ne suka yi waje, murya na rawa ce, gidan nan kuma yaushe ya zo? Wani mugun kallo Abba ya watsa masa ya ce, ina ma tambayar da ka san amsar ta kana dawo min da tambaya. Kuna tunanin dan ya ba da kama ba za a fahimce shi ba ne? Kasa magana Baba mai gadi ya sai raba ido yake. Ina ganin girman ka, bana son ka sa kanka a cikin wani al'amarin. Duk abin da za a yi cikin gidan nan bana nan to ka sani kamar a ido na ake yi. Don haka ka kiyaye, bana son yin abin da ni da kaina ba za mu ji daɗin sa ba. Ya wuce ya bar Baba mai gadi a tsaye. Kirjinsa na dukan uku, fatansa ɗaya Allah ya sa Alhaji Umar bai fahimci waya ya bawa Izzatu ba. Idan ya sani daga shi har ita kashin su ya bushe. Takarda ya keta ya.
Takardar yake ta juyawa ya kalli Munir ya ce, na riga na yi alƙawarin na bar aikin nan, don haka ba zan amshi tayin wannan tafiyar ba. Cike da mamaki Munir ya ce, haba Irfan, a baya fa ka riga fafutukar samun wannan dama, Allah bai baka ba, yanzu gashi sun baka a wuce sai ya ce ba za ka amsa kiran ka sa irin kuɗin da zaka samu akan tafiyar nan kuwa? Na sani Munir, amma ina tunanin da wata a ƙasa shi yasa suka neme ni. Kuma menene ka yi tunani akai, kar ka bari wannan damar ta wuce don Allah. Ya jima yana juya takardar kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, shikenan na amince. Murmushin farin ciki Munir ya ce, ma sha Allahu, Allah ya dafa ma abokina. Tambayar da Abba ya mata sai da ta ji kamar hanjinta za su yi waje. Ya sake daka mata tsawa, a fusace, ba magana nake miki ba, uban me kuka shiryawa da ɗan iskan yaron can Irfan? Kukan da ya fusata Alhaji Umar Izzatu ta sa wanda bai san sanda ya wanke ta da mari ba. Ai kuwa a gigice ta sa ihu. Anti ta shigo tana salata ce, saboda Allah yanzu kashe yarinyar nan kake sanyi, ka bar ta da abin da yake damunta mana, har sai ka ƙara mata da duka. Tsawa Abba ya daka mata ya ce, ya isa haka Hafsatu, bana son bakinki a cikin wannan magana. Izzatu ƴata ce, ba ki fi ni son ta ba. Zaki min baki bi ni son ta ba da zaki min iya yin banza da na hofi akan ta. Bakin ciki da takaici ya hana an ta Hafsa magana. Ya kai yayi kawai sai ta juya ta koma ɗakin ta ba tare da ta sake cewa komai ba. Juyawa yana kallon Izzatu da take ta faman kuka ya ce, idan baki faɗa min abin da shegen yaron nan ya zo can ya zo yayi a gidan nan ba, wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci. Tana kuka sai ta ce, Abba wallahi ba guri na ya zo ban san ma ya zo ba. Ya san halin da sarai ba ta masa ƙarya, amma a wannan karan kwata kwata sai ya ji bai aminta da ita ba. Daga rana irin ta yau ban yarda ko daga ƙofar falon nan ki fita ba. Idan kuma kika sake nani kama ki da karya doka ta, to ki kuka da kanki. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice ya bar falon. Share hawa Izzatu ta yi zuwa yanzu zuciyarta ta gama ƙuna. Ko kashe ta Abba zai, ba za ta iya auren Daɗi ba. Ita yanzu shakku ne a ranta, anya Daɗi ne ya haife ta kuwa? Kowanne uba farin cikin ƴarsa yake so, amma banda nata uban son kansa ya rufe masa ido. Ta jima tana kallon lambar da aka kira ta da ita, mamaki ne ya hana ta ɗaukar har ta yanke. Wani tunani ne ya faɗo mata, don haka kiran nan ya shigo ta ɗaga. Uban me kika kira mun, ko ki kira ni ne ka ƙara mun dama? Uban me ka kira ka mun, ko ka kira ni na ƙara ma abin da na ma bayan cin mutuncin da yayanka ya mun? Murmushi Imran ya ce, hello baby, ko baki gane mai magana ba ne? Shiru Marwa ta yi, da sauri ta sake duba lambar da aka yi kira nata, cike da mamaki ta ce, Imran dama kai ne? Murmushin mugunta ya ce, ni ne baby, waya wa ya taɓa min kai ne? Da sauri ta ce, ba kowa. Ya ce, okay, na yi tunanin wani abu. Na koya masa hankali. A'a, good baby, na yi missing ɗinki, har mafarki na yi na zo gidanki mun sha love. Gaskiya ina son ganin ki my baby. Kan Marwa ne ya kulle kenan Irfan bai sanar da shi abin da ta masa ba. Wani shi Umar murmushi ta yi, dama ta biyu ta ayyana hakan a ranta. Ayya baby, ni na ma matsu na sake ganin ka, lalle yarinyar nan jaka ce. Ya faɗa haka a ransa. A fili kuma sai ya ce, okay baby, yaushe za a bani damar zuwa? Ba dai gida ba, zan sa mana time sai mu je hotel mu yi magana. Yarinya kin gama yawo. A fili kuma sai ya ce, hakan ma na gode big girl. Marwa sakin jiki ta suka sha hira da Imran kamar komai bai faru ba. A tunaninta Irfan bai sanar da shi komai ba. Abinda bata sani ba, Imran gara ya mai da ita idan yayi alwashi sai ya rama wulaƙanta shi ta yadda ta masa wasa da hankali, sai ya nuna mata ba fa ita kaɗai ta iya shirya makirci ba. Da mamaki take kallon ta ce, yau kuma da ni zaka fita? Murmushi ya ce, eh, ina so ki raka ni unguwa, kuma mu biyu mu biya kasuwa mu fara haɗawa Irfan kayan lefe. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wai Alhaji da gaske kake ka janye maganar auren nan? Gyaɗa mata kai ya ce, da gaske nake Raliya. Da farko ma ban zata Irfan da gaske yake son yarinyar nan ba shi yasa, amma yanzu na fahimci son da yake mata, don haka ni na ci girman na bar masa. Murmushin farin ciki Hajiya Raliya ta ce, haka ake so kowanne uba ya zama, Allah ya saka da alkhairi. Amin Raliya, thank you. Cikin zumuɗi ta ce, bari na shirya sai mu wuce. Ta miƙe ta shiga baya, kayan da ta san duk za ta iya buƙatar ta sanya a jaka. Ta gama shirin ta tsaf, kiransa kawai take jira. Jikinta har rawa yake lokacin da kiran nasa ya shigo wayarta, ta bar mata da zuwan nasa. Hijab ta zumbula sannan ta fita. Leƙawa ta yi ba kowa a falon, ta fita da sauri ta bar falon. Ta ƙofar baya ta bi ta fice gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Motar tasa ta shiga suka bar gurin. Sun yi tafiya mai ɗan nisa sannan ya rage gudu sosai ya dube ta cikin ya ce, ba na son ki ɗaga hankalinki akan wannan. To tunanin abin da Abba zai mana. Murmushi dai ta ce, ba irin abin da ban fuskanta daga gare shi ba. Don haka wannan ma ba zan ci komai akai ba. Murmushin farin ciki Irfan yayi, masha Allahu. Masha Allah, yanzu ina ne guri mafi kusa da ya dace mu je? Gidan mama, yayar mahaifiyata, ina in muka je can insha Allah za ta goyi bayan mu. Ya gyaɗa kai ya gyara wa motar giya, ita kuma ta ƙara masa kwatancen gidan. Tunda suka iso katafaren gidan Hajiya Raliya ta ji gabanta na faɗuwa, amma bata nuna masa komai ba. Ta bi bayan Daɗi suka shiga har cikin gidan. A ɗarare ta samu guri ta zauna, da shi ma Daɗi ya samu guri ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Waya ya zaro aljihunsa ya kira, hello, mun ƙaraso. Daga haka ya kashe waya. Wai a nan gidan wa muka zo ne? Hajiya Raliya ta jefa masa tambaya da bai bata amsa ba. Wata mata ta yi sallama ta shigo, matar da kallo ɗaya zaka mata fahimci yar aiki ce. Ta ajiye musu ruwa da jus ta ce, ya ce yanzu zai fito. Gyaɗa mata kai Alhaji Nasir yayi, ya juya ya koma ciki. Ta juya ta koma ciki.
Jus ɗin ya buɗe ya tsiyaya a kwaf ya miƙa Hajiya Raliya. Ba musu ta amsa ta kai bakinta. Sha ta yi ta ajiye kwaf ɗin. A razana ta miƙe tsaye tana zara ido tare da nuna wanda suka shigo falon da yatsanta. Alhaji Umar ne, sai Alhaji Mati biye da shi, sai Alhaji Bukar. Dariya suka sa gaba ɗaya. Alhaji Umar ya ce, kai kina tunanin muna jin tsoron ki ne dan kin san sirrin mu kike mana rashin mutunci? To kawar da ke ba komai ba ne a gurin mu. Hawaye Hajiya Raliya ta fara tana riƙe cikinta da ya fara hautsina mata. Alhaji Nasir, yanzu da kai za a haɗa baki a kashe matarka? Murmushi ya ce, to sai me? Na sadaukar da uwar ƴaƴana ma mai tarbiyya da sanin ya kamata, bare ke da kika tilasta na aure ki dan kar ki tona min asiri zan ji shakkar aikatawa haka. Alhaji Mati ya ce, dama ke kaɗai kika san sirrin mu, yanzu zaki mutu kowa ya huta, shikenan matsalar mu ta kau. Suka sake shekewa da dariya. Cikin ƙarfin hali Hajiya Raliya ta ce, wallahi ba ku isa ku kashe ni ku kashe banza ba. Kafin na mutu sai na tona muku asiri a gurin ƴaƴanku, kuma duk duniya sai an san irin ta'asar da kuka aikata. Tana gama faɗin haka ta juya a guje ta fice daga falon tare da datse ƙofar da ƙarfi. Cike da tashin hankali Alhaji Bukar da Alhaji Nasir suka rufa mata baya, sai kuma Alhaji Mati. Wayar sai ya zaro ya kira cikin ba da umarni ya ce, ga wata mata nan za ta fito, da kun ganta ku kashe ta. Suna fita suka ga wayan ba kowa alamar Hajiya Raliya. Hankali a tashe Alhaji Nasir ya nufi gurin masu gadi. A nan suka tabbatar masa ba su ga fitar ta ba. Neman duniya suka yi wa Hajiya Raliya a gidan, amma ko takalmin kafar ta ba su samu ba. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, a ruɗe suka bazama neman ta. A parking space yayi faki ya dubi Izzatu cikin kulawa ce, ki nutsu ki mata bayani yanda ya fahimce mu. Kai ta gyaɗa mata insha Allah, sannan ta fito daga motar ta nufi katafaren gidan. A falo ta samu su Kamal, yana ganin ta ya zaro ido, mafarki nake ko dai ido na ne ya fara gani ba daidai ba? Murmushi Izzatu ta yi ta ce, ni ce nan, ba mafarki kake ba. Baki ya riƙe cike da mamaki ya ce, Allah mai iko, yau ke ce a gidan rabon da na ganki har na manta, ina tunanin tun biki.